Ya je wannan duniya mai tarin yawa, ya za a yi? Sai suka ce tarbiyyar da kuka yi musu a gida shine ɗan sandansu. In kuka bar su sakaka, to magana ta ƙare. Ina idan a gida an bar musu abin da suke so, an yi musu tafkeken gida, an cika musu talabijin, kowace tasha su kalla, kowane irin ɓanna, ga waya, to me zai faru kenan? Kun ba su lasisin fadawa cikin halaka da rami. Allah ka tsare mu.
Amin. Wa huwa ashaqqu shay'in wa afdalu.
Wanda shine mafi wahalar kowane irin nau'i na haƙuri, kuma a lokaci guda shine mafi cancanta. Na'am.
Qalu wa li'anna tarka al-mahbub alladhi tuhibbuhu an-nufus dalilun ala anna man turika li ajlihi ahabbu ilayhi min nafsihi wa hawa.
Ya salam.
بخلاف فعل ما يحبه المحبوب فإنه يستلزم ذلك.
Jamil. Jamil, kaji inda ya da wata ƙa'ida mai ban sha'awa, inda yake nuna haƙuri ga barin sabo ya fi lada. Sai ce wali anna tarkal mahabubi alladhi tuhibbuhu an-nufus dalilun ala anna man taraka ko man turika li ajlihi. Aina ya ce ai kaga barin abin da kake so, ido na son kallon haram, sai ka ce to na haƙura. Wannan abin da kake so, mutum yana son ya ci ƙazamar riba. Yanzu me ya jawo kake ga ake ta da farashi, abin kamar hauka, farashi a callara shi sama, saboda zuciya tana son a yi kuɗi dare ɗaya. Akan a yi kuɗi wani ba ruwan shi da magana wani halal ko haram. Ki ba ina sallah ba, menene in tara kuɗin zan je umra. Shi kuma makarantar da ya shiga ta shaɗan ke. Ok, to kaga nan sai mutum ya bar abin da zuciya take so, sai ce barin abin da rai ke so ashe dalili ne da ke nuna wanda aka bari domin son shi. Shi Allahn da ka bar abu domin abin da kake so kenan ka fi son shi a zuciyarka sama da son zuciyarka. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim magana ce da a rubuta da tawadar zinari. Sai ce saɓanin yin abin da wato dama Allah yana so a yi shi, da dama ai an dace ai. Yi kaza da'a, dama Allah yana so, to sai ka yi shi, dama ya dace. Amma abin da baya so, baya so, zuciya kuma an jarrabe ta tana so, nan ne fagen dagan ai, sai ka yake ce ta. Amma yi sadaka, ciyar da mutane, sai ka ciyar, dama Allah yana so, kai ma kana so, eh yana da kyau ka yi. To amma inda fagen dagan Allah baya so, zuciya tana so, to sai mutum ya zama yana da Allah guda biyu. In ka bi son zuciya, ka allantar da zuciya ka kenan, a'udhu billah. Saboda haka yana so ya nuna mana cewa wato barin dai sabo bisa haƙuri shi yafi gwaɓin lada, shi yafi daraja sama da kai abin da yake da'a ne aka umarce ka. Da fata an fahimta. Fa innahu la yastalzimu dhalika, wato yin abin da Allah yake so baya lazimta wato wancan girman ladan sama da abin da muka faɗa, amma dukkanin su dai haƙuri ne. Domin da Allah ya ambaci haƙuri ai bai manta ba. Yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamaratu bashir as-sabirin. Kaga yi bishara ga masu haƙuri, me ya ce? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalas, can cikin suratu al-baqara aya 156 bakwai da takwas. Kenan kaga nan kowane irin haƙuri ne. Idan mutum ya ci karo da dutse, ka kaddara ne, shi ma in yi haƙurin ai da'a ne, domin Allah ya ce ka yi haƙuri. Allah ya faɗa a cikin suratu Zumar, sura mai lamba 39 aya ta 7, ya ce innama yuwaffa sabiruna, aya ta 10 afwan, sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri yuwaffa, ana tuɗaɗo musu, ana hambuɗo musu lada ne babu iyaka. Ashe haƙuri shine jigo a rayuwar mumini a duk inda yake. Allah ka ba mu haƙuri a kowane irin aji na haƙuri. Na'am.
Qalu wa aidan falmuru'atu wal futuwatu kulluha fi hadha as-sabr.
Ina kake karantawa ne? Na'am, qalu jamil. Qalu, kuma malamai suka ce
Falmuru'atu wal futuwatu kulluha fi hadha as-sabr.
Na'am, Malam ya ce tsaya ka ji. Malamai sun ƙara cewa ai muruwa, mece ce muruwa? In ka ce muruwa shine mutuntaka. Duk mutumin da aka ce ba shi da mutunci, to an zage shi ne. Mutunci shi suke kira muruwa. Muruwa ko muru'a. Muruwa. To ita muruwa da kuma futuwa. Muruwa, mece ce futuwa? Futuwa shine tsintseni wanda ke tsare maka mutunci. A ga mutum akan titi yana cizge tsire daga tsinke akan titi, gashi da rawani, yaya? To amma cin tsiren haramun ne? Inda ba na sata ba ne? To amma kaga saboda wato yanayin shine wato mutuncinsa sai ya zube, a ce akar makalla ya kuma haka? Wallahi yunwa nake ji, ba za ka samu gefe ka zauna ba? To wannan ita ce muruwa. Duk abin da zai taɓa muruwa ba a so a yi shi. Mutum ne aka gan shi da mace a kan titi, ya riƙe ƙugunta, ya ce matata ce, aka ce wala gaskiya ne, amma ka rasa ko ina sai akan titi saboda rashin mutunci. Ashe kenan muruwa tana buƙatar a yi kiwonta. To shine yake cewa muruwa da futuwa. Muruwa mutunci, futuwa tsintsenin kare kai, dukkanin suna cikin irin wannan aji na haƙuri ne, haƙuri ga barin sabon Allah. Araftum? Sai ce qala al-imam Ahmad.
Kama qala al-imam Ahmad.
Naka ya sa kama?
Na'am.
Nawa sai ce Imam Ahmad ya ce, Imam Ahmad ibn Hanbal ɗaya daga cikin waɗanda za ka yi mamakin su ne wajen fagen haƙuri. Ahmad ibn Hanbal an haife shi a shekara 164 a Baghdad, almajirin Imam Shafi'i, wanda lokacin da ya gamu da jarrabawa ta yadda da cewa Ƙur'ani makhluqi ne, ya buga misalin da ɗaiɗai ne ke buga wannan misalin. To Imamu Ahmad yana cewa
الفتوة ترك ما تهوى لما تخشى.
Allahu akbar.
فمروءة العبد وفتوته بحسب هذا الصبر.
Ya ce alfutuwa, kamun kai da mutunci, shine barin abin da ake jin tsoron zai biyo baya. Za ka samu wannan a cikin Risala al-Qushairiyya. Naka ya faɗa? Yake cewa wato fituwa shine ka bar abin da rai ke so saboda abin da zai biyo baya. Shine ka kalli maganar. Alfutuwatu tarku ma tahawa lima takhsha. Ka bar abin da kai ranka ke so saboda abin da zai biyo baya. Domin Allah ya ce man ya amal su'an yujza bi. To tunda yake haka ne kuwa, to sai ka bar abin da rai ke so dan me zai biyo. Yanzu ka ɗauki misali, wanda zuciya ta tura shi ya sace kuɗin da ba nashi ba, inda ake shari'ar musulunci, me zai biyo baya? A yanke hannu. To kaga son zuciya ya yi sata, haka ɗin ya kai shi ga guntula hannu. Guntula hannun zai zama illa ce gare shi har abada, don hannun ba zai dawo ba. To ashe inda zai haƙura ga barin sata, hannunsa ya tsira. Ko kuwa? Fituwa kenan. Wanda ke son kar a kashe shi, shi ma kar ya kashe wani. Sai ce walakum fil qisasi hayat, kuna da wanzuwar rayuwa cikin qisasi. In ka san in kai za a yi maka, to sai ka wanzar da rayuwar wani dan kai taka ta wanzu. Da haka suka ce alqatl anfa lil qatl a tsohuwar qaida. Qur'ani ya kawo abin da ya fannin kyau. Hana alwaqtu, yan wa masu girma.
بحسب هذا.
Yawa, muru'ar mutum gwargwadon irin wannan haƙurin ne. Allah ka ba mu muruwa, Allah ka ba mu futuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai mun haɗu jiko na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.